Suka ce duk wanda ya ƙi ji to ba zai ƙi gani ba. Yau sama da shekara guda ƙasa tana ganin arkane tana ƙarawa. Lokacin da aka ce macani baya iyawa yau balantana kuma gobe, wasu kaya sai amali saboda sun hi ƙarhin jaki. Sai aka danganta dukkan waɗanda suka ce sun yi tur da Allah waddai da al'amarin mai da ƙasa baya ta hanyar liƙa musu wasu sunaye wai maƙiya ƙasa. Yanzu sai ta bayyana ga hili babban maƙiyin ƙasanmu ta Nijar shine ake kira da suna Cani. Da dukkan waɗanda suka taɓa mai suka ingiza shi, yanzu kuma gashi sun gaza hidda shi. Zancen nan da ake, baitulmalin ƙasanmu ta Nijar ya haƙe ƙwaƙwaf ba komi saboda rashin sanin madafun iko, sannan kuma ƙasarmu an kai ta an baro. An nisanta ta da dukkan abokanan hulɗarta. Duka wani salo da dabaru na samar da zaman lahiya da kwanciyar hankali cikin ƙasarmu ta Nijar an hance kalar da shi. Yanzu dukkan farfagandun da aka yi amfani da shi domin sarrafa tunanin dukkan wani mai ƙaramin tunani ta bayyana ga hili, an cimma iyakar Cani. Da shi da sauran kwambaganin da ke ruha musu baya, yau ga su ga hili sun yi tsekak ba gaba ba baya. Abu ne wanda daman mun taɓa faɗin shi. Ilimi, jahilci, arziki, talauci, lahiya da rashin lahiya abu ne guda shidda waɗanda ba su ɓoyuwa sam sam sam. In akwai sai an sani akwai, in babu kuma kowa sai ya gane babu. Cilas tasa an shiga lalabe ana ƙarawa. Turawan yamman da aka ce ba a buƙatar su, yanzu an koma ana lalabe domin a samu agaji da tallafin gaugawa. Saboda sai yanzu ne Cani da sauran kwambaganin da ke ruha musu baya suka ankare, suka gane cewa ashe ɗan munduwa guda ba shi kacal. 'Yanci da suka yi ta kira suna cewa sun ishi kansu, sun ishi kansu, ashe maganar banza dohi ce. Da suka yi kira da suna sovereignty, suna kwatanta cewa kamar sun yi wani abin mamaki, hulɗa da Turawan yamma, zaluntar mu ake yi, ana sace mana arzikin ƙasanmu. Kai dai maganganu ga sunan waɗanda ba su da tushe ballantana makama. Yanzu menene ake gani? Daga ranar 4 zuwa 5 ga watan Satumban nan da muke ciki, ai an ga wata tawaga ta wasu Amerika sun zo, aka yi ta kururuwa ana karawa, ai Amerika ta bi gaban Nijar tana son a mai da kulɗa. Magana banza da wiki ce. Wasu wakilai ne na Département d'État Américain, abin da ake nufi da shi da ofishin ministan harkokin waje daɗai. Amma sai aka kwatanta ma mutane kamar wasu sénateur sun zo, wakilai ne suka zo na Département d'État Américain. Kuma ga yadda bincike ya tabbatar mana, ba su da hurumin su ɗauki wani mataki da sunan ƙasar Amerika. Lalle da gaske ne Amerika tana da masaniya game da tahowar tasu. Ma yadda aka buga ƙaraurawa ana nuna cewa Amerika ta zo ta gurkwana, hattun ba ya sa su gaba yana musu faɗa, yana ce ma Amerika ai tana ji tana gani kwaran shi ta so ta kawo mana hari da dai sauransu. Wannan duk maganar banza dohi ce. Abin da ya kamata 'yan ƙasa su lura su gane, missa ba a sayo maganganun ɓangarorin biyu ba, sai aka ce ma 'yan jarida irin nasu sai abin da ake kira da suna commentaire. Kuma sa'an nan kan American, kan nan Nijar, kan sauran sassa daban-daban na duniya, babu wata kafar watsa labarai da ta mai da hankali dangane da wannan zama na tattaunawa. Sa'an nan ofishin jakadancin Amurka shine bayyana bayanai dalla-dalla, filla-filla dangane da al'amarin ya kasance. Su kan kansu bancin zancen ziyara babu wani abin da suka faɗi. Sa'an nan kuma duk wanda ya san ƙasa kamar ƙasar Amerika ya san da yanzu abin da ya fi ɗaukar hankalin shi shine farfagandin yaƙin neman zaɓe, wanda nan da 2 ga watan Janairun shekara ta 2025 kin da ke shirin kamawa za su kafa sabuwar gwamnati. To cikin siyasar ƙasashen waje wanda ake ce ma politique étrangère, abu biyu ne suka sha ma Amerikawa kai: zancen abin da ke faruwa a zirin Gaza da kuma yaƙin ga na ƙasar Ukraine. To idan muka komo a game da halin da ƙasar mu take ciki sakamakon dulmiyata da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa suka yi, farfaganda ne suke suna ƙarawa kamar wai dan a cuci ba ƙauye, a kwatanta ma mutane cewa ai ga Amerika nan ma da ta sha wuya ta dawo. In mai faɗi bai san abin da yake faɗi ba, ya kamata a ce shi mai saurare da hankalin shi. A zantuni a barmancewa lokacin da Molifi ta zo, ai dukkan su gaba ta sa su ta yi musu faɗa.
Har suka ce ai ba a darajanta su ba, a kyautata musu ba. To ko wasan Hajiya Babba ba ta lallashi, umarni ne kawai take badawa. Babu komi cikin aljihun gwamnati. Shine yasa yanzu dole cilas sai an nemi gaban nasarin nan da aka ce ba a buƙatar su. Nan kusa masu gidajen Somali, Amerika tana nan tana abin da ta kai. Duk magidaci guda dolar 265 ake bashi a matsayin agajin gaugawa, saboda gwamnatin sojoji ta Assimi Goïta ta gurhwane, ba ta iyawa, dole cilas sai an ba ta agajin gaugawa. To sun ga masu gidajen Somali sun samu, su ma ba sai su lallabo ba su nemi irin nasa rabo. Tabbatar ƙasarmu Cani ya gurfanar da ita. A diba ɓangaren ma'aikata, matasa suna nan sun yi karatu, suna jiran a ba su aiki cikin fonction publique, saboda babu kuɗin da za a biya. Yanzu menene ake yi? Sai a yi abin da ake ce ma a ɗoki kanwar baƙi a ba awakin baƙi. Ma'aikatan da ke ƙarƙashin wani ofishin minista sai a kai su wani ofishin minista. Yanzu misali, sai a ce ofishin ministan noma, a matsayinka na ingénieur agronome, sai a ce bari a kai ka ministère de l'Intérieur cikin polisai. To saboda Allah da Annabi, mi za ka barkata? Wanga kwa duka ɓadda idan 'yan kallo ne ake yi dan dai ga a ba matasa aiki cikin irin nasu salo. Ai shekaran jiya kusa an gani su da likitoci specialist mutum uku ɗaya suka yi concours, kuma shi kenan aka ce a yi tazarce a wuce, concours ya yi. Idan aka koma ɓangaren kasuwannin hada-hada na hannun jari, titre UEMOA wanga miliyar 20 ne aka buƙaci su zuba. Abin ya buwaya da kyar da jibin goshi suka samu miliyar 10 da miliyan 120. Shi kuma wanga titre kin UEMOA, masu saka jarinsu ne cikin kasuwannin hada-hadar hannun jari su ne. Idan ƙasa ta gabatar da buƙatar a bata, sai a diba a gani shin wace hanya adda kwai ta in an bata waɗannan kuɗi ta zuba, ko kuma an ƙayyade mata lokaci zuwa lokaci ga abin da za ta zuba. To waɗanga tabbata kwa ba su da tabbas. Irin abin gane in an san baka gyara ruwan biyar, in ka ce a baka bashi, wa za ya baka? Masu saka hannun jari ma suna tsoron al'amarin waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa, saboda ba su da wata alƙibla ko guda, ba su da wata siyasar ci gaban ƙasa ko guda, ba su da program, ba su da projet ko ɗai. Haka kawai suka wo ma Nijar kwaɗa ƙuda ƙasari don dai su tagayyarar da ita ta hanyar neman biyan buƙatun kansu. Yanzu ku diba garuruwa irin su Arlit, Madawa, Kwanni, Gaya. Ku diba yadda ake nan ana matsa ma mutane da ƙarfi da yaji, sai an musu matsan lemun tsami an hiddo kuɗi a jikinsu. Ga Allah muka hito, ga Allah za mu komawa. Wace sana'a ke taka rawar a zo a gani cikin ƙasar mu ta Nijar? Akwai sana'o'in da yanzu da ka dibi masu su, dole ne sai ka tausaya musu. Dole ko a so ko a ƙiya, hanya guda ce cilas. Abin nan da ƙasashen duniya ke gaya musu, sai an maido da tafarkin demokaradiyya, sai an saki shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, sai an yi yunkurin a gama hankalin 'yan Nijar wuri guda, a daina bita da kulli. Amma haka kawai cikin tunani irin na Cani, wanda shi kanshi bai san abin da ke hushe shi, kawai gashi nan Cani ya mai da Nijar kamar jirgin da babu matuki, ba a san inda za ya kai mu ba. Mutane sun rungume hannuwa ana kallon shi. Ko kakin mu liƙe shirin, sai mun shashanta ma 'yan uwanmu 'yan ƙasa 'yan Nijar mazamna ƙaramar hukumar Karokon da Allah ya jarabce su da wata rashin lahiya ta kwalara. Mun shi ana kaɗa ƙararrawar cewa a daina cin kasuwan ne, mahauta su daina yanka, ƙauyukan da ke wajen garin Karokon su daina shigowa da dai sauransu. To Ubangiji Allah ya sa 'yan uwanmu da ke cikin irin wannan hali su cinye wannan jarabawa, ya ba su agajin gaugawa, ya saman mana mafita ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Da wannan muka liƙe shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.